Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka, shiri na musamman da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Kuma kada a sha'afa, wannan shiri shiri ne domin al'ummar arewacin Najeriya. Kamar yadda muka saba, mana duban batutuwa da suka shafi wannan yanki namu, kama daga matsalolin tsaro, tattalin arziki da matsaloli na rayuwa yau da kullum da abubuwan da kuma ba a rasawa. Akan haka za mu gina shirin namu na yau shi ma, a dakace mu. Jama'a masu kallo, barkamu da dawowa shirin Gyara Kayanka, shiri domin al'ummar arewacin Najeriya ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali tare da ni Muhammad Sani Abubakar. Shirin namu na yau zai taɓo batutuwa da dama, musamman waɗanda suka kwana biyu ana tattaunawa, wanda kusan shine a bakin jama'a a wannan yanki namu. Na farko shine batun masarautar Kano. An kwana biyu ana badakala, ana ta kai ruwa rana, ana kuma kai kawo kan batun a wane ne sarki a Kano. Yanzu haka muna da sarakuna guda biyu a gidan Nasarawa, wato gidan sarkin Kano kenan, inda tsohon sarki mai martaba Sunusi Lamido Sunusi, wanda yanzu da aka dawo da shi ya zamanto sarki na 16, yana cikin gidan sarauta. Haka zalika sarki na 15, Aminu Ado Bayero, yana cikin gidan sarauta. An je kotu an dawo, ana ta kuma ta badakala dai ta shafi doka, har yanzu ba a kai ga gaci ba. To bisa wannan dalili ya sa cikin bakin namu muka kawo Barista Mai Nasara Kogo Ibrahim, wanda ba bako ba ne a wannan zaure. Barista, barka da shigowa.
Na barka ka da, ina murnar saduwa ku da ku jama'a. Assalamu alaikum warahmatullah.
Sa'annan kuma muna tare da Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, kuma in ce mutumin Kano?
Ɗan jarida ne.
Barka da shigowa. To alhamdulillahi.
To assalamu alaikum jama'a.
Mu fara da Barista Mai Nasara. Barista, mun ga kai ruwa rana da ake ta yi kan batun doka, musamman a zaman baya-bayan nan da mutane an yi ta bawa hukuncin kotun a ma'ana daban-daban, la'akari da wani ɓangare kake a cikin wannan badakala. Gaba ɗaya shari'ar masarautar Kano da kuma cancantuwa na kujerar masarautar Kano, ya ka fahimci abin a doka?
To akwai ƙarancin fahimta ne da kuma ƙarancin fikira da balaga ɓangaren lauyoyi da ɓangaren waɗanda abin ya shafa a kan abubuwan da ke faruwa. Gaskiyar magana shine babu wani abu wanda yake na ruɗarwa a abin da yake faruwa a Kano. Ina so in fara da yi maka gyara akan shimfiɗa da ka yi. Mai martaba Aminu Ado Bayero ba tsohon sarki ba ne ba. Kuma mai martaba Sanusi Lamido Sanusi ba sabon sarki ba ne ba. A shari'ance yadda abin yake shine Kano ba ta da wata matsala. Matsalar ta kawai girmama doka da oda ko girmama ƙa'ida na yadda abin yake shine babban matsala, kuma waɗanda suke fatali da ƙa'idoji da kuma doka da oda su ne waɗanda ke da alhakin tabbatar da doka da oda ɗin. Farko, Kano tana da mai martaba Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano. Sannan kuma akwai sarakuna guda huɗu a sauran masarautu. Majalisar dokoki ta jiha ta yi yanke shawarar cewa tana so ta yi doka wadda za ta rusa waɗancan canje-canje wadda dokar ta 2009 ta kawo.
Ƙarƙashin tsohon gwamna Ganduje kenan.
Ƙarƙashin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. To suna da hurumi a doka da za su yi wannan. Sashe na 4 da sashe na 11 na tsarin mulkin Najeriya ya ba su wannan dama. To su matsayinsu na wakilan jama'a, daidai da hurumi na sashe na 14 sakin sashe na 1, wanda ya ce domin jama'a ake yin 'yancin ƙasa, domin jama'a ake mulki, wato sovereignty belongs to the people a yaren ku na 'yan boko kenan. To idan haka nan ne, akwai al'ada da kuma ƙa'idoji na yadda ake bi a yi doka. Farko, idan za ka yi doka, za ka ba ta karantawa na farko, karantawa na biyu, Da karantawa na uku.
A majalisa kenan.
A majalisa, ai ita ke da hurumin yin doka. To a cikin karatun nan da za ka yi, majalisa tana da damar da za ta iya gyara dokokinta, ta ce na soke kaza ba zan yi ba, na soke kaza ba zan yi ba. To akwai sharaɗi na al'ada wanda yake ana ba jama'a dama su tofa yawun bakinsu. Wala Allah suna son doka ko ba su son doka, abin da ake kira public hearing.
Wato zaman sauraron ba'asi.
Yawwa, zaman sauraron ba'asi. To ya kamata a ce majalisa ɗin tana da hurumi da za ta iya cewa na cire, ba zan yi zaman sauraron ba'asi ba. To sai ba ta yi wannan ba. Tana da dama da za ta shirya wa kanta ƙa'ido. To sai ba ta yi wannan ba, sai aka tsallake wannan. To a nan wurin an shiga haƙƙin jama'ar Kano waɗanda ke da haƙƙi da za su tofa yawunsu na cewa muna so ko ba mu so. To an shiga haƙƙinsu, aka zo aka yi wannan abun cikin awa 48. Aka yi wannan, aka yi gundarin gyare-gyaren da ba canje-canje ba, sabuwar doka ce wadda ta rusa waccan ta kawo wata sabuwa.
Canje-canje.
To idan ka rusa waccan ka kawo sabuwa, akwai waɗanda ake kira su sarakuna ɗin. To sai kamin gwamna ya kai ga sa hannu, sai ya ba da umarnin cewa cikin awa 48 duka ku fice daga gidajen sarautun nan, ku bar gidajen gaba ɗaya. To kaga a nan wurin an nemi a yi ma tsarin mulkin Najeriya da haƙƙin waɗannan bayan Allah karan tsaye. Saboda kamin ka ce an kore ka a gida, to dole ka zo da ba'asin bayanin menene laifin da suka yi. Har yanzu da nake maka magana ba a fito da laifuffukansu ba. Ba a ce ga laifuffukansu ba, ba a ba su takarda kuma aka ce an kore su ba. Bayan ba a ba su takarda aka ce an kore su ba, ba a kuma ce ga abubuwan da suka yi ba, kuma ba a ce ku zo ku kare kanku ba. Wanda a ƙarƙashin tsarin mulkin Najeriya sashe na 34 ya ba da magana cewa mutum yana da daraja, yana da kima, yana da buƙata a daraja shi, a mutunta shi. To kaga nan wurin an nemi a keta mutuncinsu, kuma an nemi a keta mutuncin darajar masarauta, saboda sashe na 21 na tsarin mulkin Najeriya ya ce dole mu mu girmama al'adunmu, dole mu mu girmama tarihinmu, dole mu mu girmama masarautunmu da kuma sauran abubuwa. To daga nan a saboda wannan sai ya kasance in kun ce kun rusa, kuna so ku yi sababbin naɗe-naɗe, to ai za a ba da dama ne duk wani wanda yake jinin sarauta ya gaji wannan sarauta, sai a ce ya zo ya nema. Idan ya zo ya nema, daga nan sai akwai waɗanda suke 'yan majalisa suke da alhakin naɗin sarki. To daga nan sai su zo su tantance takardun da suka samu na sha'awa.
Zaɓen sarki.
Daga cikin takardun sai su fidda mutane uku da suka fi cancanta, sai su turo ma mai girma gwamna. Gwamna sai ya amfani da ra'ayin shi wanda ya ga dama. In ma yana so sai ya je ta bayan fage ba a sani ba, ya ce a ku sa mana wani cikin waɗanda za ku turo. Shikenan ya sa hannu, to da babu matsala. To sai duk aka tsallake waɗannan abubuwa ɗin zikau. Da aka tsallake su zikau, sai shi ɗaya daga cikin waɗanda suke 'yan majalisa masu naɗin sarki da kuma waɗansu waɗanda abin ya shafa an danna haƙƙinsu, sai suka garzaya kotu kamin gwamna ya sa hannu. To sai kotu ta ce a dakatar da sa hannu a wannan doka, kar a sa mata hannu kuma kar a yi wani abu har sai idan mun zo mun yanke shari'a. Saboda a tsarin mulkin Najeriya sashe na 4 ya ba da dama 'yan majalisa su yi doka, sashe na 5 kuma ya ba da damar ɓangaren gwamnati su aiwatar. Sannan sashe na 6 na tsarin mulkin Najeriya ya ce in akwai rashin fahimta ko rashin ko musu tsakanin waɗannan ɓangare guda biyu, to sai a je ga kotu. To saboda haka sai kotu aka ta ce to a dakatar da wannan. Saboda me? Saboda kotu ita ta tarayya, don zaka ga mutane da yawa wasu na magana cewa me ya kawo kotun tarayya. Kotun tarayya ta shigo ne ta yi magana akan abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam na waɗannan da aka taka da saboda ƙin bin ƙa'idojin al'ada wanda suke tattare da wannan abu.
Amma barista, bari in tare numfashinka kan mu je da nisa.
Na'am.
Ka yi maganan cewa a bisa tsarin da ya kamata a bi, ya kamata a ce an ba su lokaci saboda 'yancinsu, an ba su takardar sanarwa.
Na'am.
Duk ya kamata a yi haka.
Na'am.
Amma mutane na da tunanin cewa ai ba dole ba ne sai an yi haka, tunda doka ce da ta kafa su ita aka yi wa gyara kuma aka canza, wanda haka ta rusa kujerunsu. Wannan maganar rusa kujerun nasu yana nufin ba ma sai an ma tuntuɓe su ba kenan.
To ai bata zama doka ba tun da ba a sa mata hannu ba.
Ba a sa mata hannu ba, bata zama doka ba. Yawwa, an kawo gundarin abin nan ne da 'yan majalisa suka shirya domin a sa hannu. To daga nan kamin a ma sa mata hannu sai aka ce awa 48 ku fice daga gidajen. Ka fahimta? To saboda haka a fice sai a kawo dalili ɗin, ai ba a faɗi dalilin ba. Har yanzu ba a gaya musu dalilin ba. Aka ce ku fice. To ka gani, to ka ga nan wurin an akwai abin nan 'yanci na walwala, akwai 'yanci na ka keɓe da iyalinka.
To amma barista, ganin cewa kamar yadda ka ce an tauye musu haƙƙi, su ba su je kotu ba. Banda
A'a, ba su kawai ba ne ba. Akwai jama'a Kano suna da haƙƙi. Akwai 'yan majalisar sarki, 'yan majalisa masu naɗin sarki suna da haƙƙi.
Ina jin banda Aminu Babba ɗan Agundi, shi da ya je kotu. Su da aka tauye wa haƙƙi, ina ce haƙƙinka na ana bi maka ne in har ka je kotu ka nema.
A'a, ya danganta ga yanayin haƙƙi. Kamar misali cewa za a kama Aminu Ado, mai martaba Aminu Ado, shi ya sanya ya nemi kariya ta hukumar 'yan sanda da jami'an tsaro. Shi ya sa ya nema. Wannan ba abu ne da ya shafi kotu ba. Kowane na da abin da nashi. Yana da.
Amma wani abu da zai ɗaure wa mutane kai shine wannan kai kawon da Aminu Ado yake, wanda wannan badakala ta kawo wani sabon tarihi a masarautar Arewa gaba ɗaya. Sarki biyu gida, sarakuna biyu a gida ɗaya a lokaci guda.
Ba sarakuna biyu ba ne. Umarnin da aka ba da ne ya fita, shi yasa ya fita ya koma gidan Nasarawa. Shi yasa ya fita ya koma can.
Abin da ke so gaba ɗaya a nan dai, abin nan shine a lokacin na yi shimfiɗa ne lokacin da aka cire Sunusi Lamido Sunusi.
Na'am.
Duk wannan gardama zan tafi ban tafi duk ba a yi shi ba. Me yasa wannan ya bambanta?
Yawwa, a lokacin Sanusi, mai martaba Sanusi Lamido Sanusi, na farko sai da aka gaya mashi ga abubuwan da ake zargin shi a kan shi. Daidai da hurumi na sashe na 36 na tsarin mulkin Najeriya.
A hukumance.
Aka kuma ba shi dama ƙarƙashin sashe na 36 sakin sashe na 5 na tsarin mulki cewa kana iya ka zo ka kare kanka ko ka nemi lauya da zai kare ka. An ba shi wannan dama. Aka kafa kwamiti, kwamiti ɗin nan ya zauna ya yi bincika, aka kawo ga zarge-zarge da ake da su. Kwamitin kuma ya ba da rahoto. A kan wannan rahoto ɗin ne shine ya zama madogarar da 'yan majalisar jiha, dokokin jiha suka yi tattauna akan wannan har aka ɗauki wannan mataki. Saboda haka akwai bambanci. Wancan sai da aka bi waɗannan matakai, wannan kuwa ba a ma tuntuɓe su
Shi ne bai ma yi amfani da daman shi ba kenan.
Wannan ba a yi tuntuɓe su ba. Kuma a tsarin doka shi abin da ya nema, ya nemi kotu ta kare mashi abu ɗaya ne. 'Yanci ne, yana iya shiga Kano duk lokacin da ya ga dama ya zauna ko ya fita. Aka ce an bashi, amma bai nemi 'yanci na ƙalubalantar cire shi ba. Akwai bambanci.
Masha Allah. Mu dawo kanka Malam Nasir, la'akari da yadda kana san kana ta bibiyan yadda abubuwan ke faruwa. Kai ya kake kallon a ɓangaren Sanusi Lamido Sanusi da ɓangaren Aminu Ado da ita kanta gwamnati da wasu ke ganin kaman ta bari abin ya ƙwace mata, wato har mutane sun fara fahimtar kamar gwamnatin ta yi wasu kurakurai da abin na neman ya ƙwace mata?
To, ka san an ce wai siyasar Kano sai ɗan Kano. Dalili shine saboda wato wasu abubuwan suna faruwa a Kano, ba za ka gane ya abubuwan suke ba. Saboda gaskiya siyasar Kano sau da yawa takan cukurkuɗe ta zama wani abu daban wanda in ba a tsakiyar abin kake ba ka gane shi. Wataƙila ina jin jihar da take da shi irin wannan Bauchi ce. Saboda zaman da Malam Aminu Kano ya yi a Bauchi tare da Sa'ad Zungur, to akan samu kamanceceniya tsakanin siyasar Bauchi da Kano. Amma sai ya zamana Kano sai ta zama advance ɗin ta Bauchi. Shi sa za ka fi jin ta, za ta fi zafi, za ta fi abubuwan da za ka ga ana ta tattaunawa wataƙila ba su ne gaskiya abin da yake faruwa ba. Duk wannan magana da ake ta yi, shari'a, doka kaza, doka kaza, doka kaza. Na yi magana da lauyoyi da yawa bayan faruwar wannan abubuwa ta fuskar shari'a. Sannan na kakkalli abubuwa ta fuskar masarautun 'Yan gidan sarautar da yawa da na yi magana da su, kuma akwai 'yan siyasa su ma. Na tattauna da su da yawa kan wannan matsalar. Wato matsala ce wacce gaskiyar magana ba ta sarauta ba ce, ba kuma ta doka ba ce. Matsala ce ta siyasa kawai. Zallar siyasa ce. Kuma tunda magana ake ta mulki, shi sa abin sai ya cuɗe. Tunda sarauta ai mulki. Kuma siyasa dama gwagwarmaya ce ta neman mulki da sauran abubuwa makamantan wannan. To don haka gaskiya abin ya fi kama da zallar siyasa. Na farko, in ba ka manta ba, a 1990 da 2000, a shekara kai ta 2019, lokacin da aka ƙirƙiri masarautu, rigima ake ta yi tsakanin gwamna da sarki a kan wata magana da ya faɗa ta Sarki Sunusi a wancan lokacin da kuma Ganduje a wancan lokacin.
A matsayin sarki na 14.
Yawwa, shi kuma wannan a matsayin gwamnan Kano. So ya yi magana ne akan shi ita gwamnatin Kano za ta ranto wasu maƙudan kuɗaɗe, za ta yi irin metropolitan rail ɗin nan.
Eh,
wato jirgin ƙasa na cikin gari. Za a ranto shi daga China a zo a aiwatar da shi. Kai sarki, maimakon ka samu gwamna kai da shi, tunda kowa ya yarda da ƙwarewarsa akan harkar tattalin arziki. Maimakon ka samu gwamna kai da shi, ko da yake ba mu sani ba ko ya same shi, amma dai za a yi magana ne kan abin da ya fito a zahiri. Maimakon ya same shi kai da shi ya ce ba haka ake yi ba, bai kamata ka ranto kuɗi ka zo ka ce za ka yi wannan abin ba, domin ba shi mutanen Kano suke buƙata ba. Sai da ya daidaici an zo wani taro sai ya yi magana, ya ce bai kamata gwamnatin jihar Kano ta ranto kuɗi irin wannan kuɗi masu ɗimbin yawa ta ce za ta yi jiragen ƙasa a cikin gari ba. Akwai matsaloli da yawa da suka fi damun al'ummar Kano da su ya kamata a kalla. To wannan abin ya tunzura gwamnatin lokacin. Bayan wannan an zo lokacin sallar Idi, an tada gwamna yana hanya kafin ya ƙaraso ya makara, sarki ya tada sallah.
Wanda kuma a tsari ba haka aka saba gani ba.
Yawwa.
Wanda kuma ba sallar farilla ba ne, ai za a iya jiran shi.
Ko ta farilla ce, ai Sheikh marigayi Sheikh Mahmud Gumi ya taɓa ba da fatawa akan irin wannan, ya ce dole a jira gwamna. Ya taɓa faɗa. Ya ce an ce ana yin sallah ƙarfe 1 a masallacinsa, me yasa ran da gwamna ya zo ya jira 1:30 zuwa ƙarfe 2? Ya ce saboda shi ne gwamna, a ƙa'ida ma ya kamata a ce shi zai sallah.
Shugaba.
Duk liman yana wakilcin sarki ne, yana wakilcin shugaba ne. Saboda haka in an jira shi ba wani abu ba ne. Kuma muhimmancinsa yana da yawa. Amfanin da zai yi wa addini da wani mataki da zai ɗauka guda ɗaya, sai talakawa miliyoyi su ta ɗaukan mataki abin ya ƙi cimma. To kaga kamar an samu wato rashin girmamawa tsakanin sarki da gwamna a wannan lokacin. To kaga sarki ne yake ta ɓata gwamna a abin da aka gani a zahiri. Amma maimakon gwamna shi kuma ya ɓata wa sarkin, ma'ana tunda yana da laifuka da daga baya ya cire shi a kansu, da ya gano aka kai majalisa aka bi yadda za a yi aka dai cire shi, maimakon ya shi ya rigima shi da sarki sai ya yi rigima da masarauta. To daga nan abin ya zama escalated. Wato ya kuma
wuce hura wutan abin.
Rigimar da ya da masarauta ita ce, sai ya ƙirƙiro masarautu, ya daddatsa masarautar Kano, ya mai da ita 'yar guntuwa, ƙananan hukumomi takwas.
Maimakon ya bar ta a ɗungurungum, in laifi kake tunanin sarki ya yi ka cire shi shi kaɗai, girman ta na nan, amma kuma sai ya taɓa shi kuma ya taɓa masarautar.
Yawwa, ƙirƙiro wannan masarautu da shi Ganduje ya yi, wato kamar masarautar Kano gaba ɗaya ya wa laifi. Ba Sunusi ya wa laifi, Sunusi zai iya tafiya, zai iya mutuwa, zai iya waye, amma dai masarautar Kano tana nan tun kan a haife shi take. Sai ya ɗauka cewa idan ya ƙirƙiri masarautu, kamar ya yi wa Sarki Sunusi laifi. To sai abin ya zama kamar masarautar ya yi wa laifi. Dan a lokacin shi Aminu Ado Bayero A'a kai, ba Aminu Ado Bayero ba, Nasiru Ado Bayero, Sarkin Bichi kenan. Bayanan da na samu sun nuna cewa shi aka fara yi wa tayin masarautar Bichi.
Shi
Nasiru Ado Bayero. Sai ya ƙi karɓa. Ya ce ai shi ba zai karɓa ba saboda ya za a lalata gidansu, sannan kuma ya je ya goyi da bayan wannan abu. Sai ya ƙi yarda da wannan tsarin. Da ya ƙi yarda da wannan tsarin, shi kenan sai aka yi wa Aminu Ado Bayero tayi. Wanda shi Aminu Ado Bayero, tun Ado Bayero yana da rai, marigayi sarki. Wato yawancin mutanen Kano talakawa shi suke so a matsayin sarki. Duk wanda ya san tarihinsa, shi dama a Gwangwazo ya tashi, gidan uwar sarki, wato babban ɗaki.
Yana kusa da talakawa.
Saboda haka ya tashi ne a cikin talakawa. Dan ba na manta, na san lokacin da yana zuwa gola ne ma shi.
Yana buga ƙwallo.
Ƙwarai da gaske. Saboda haka ma'amalarsa da talaka tana da yawa. Saboda haka a wancan lokacin yana da kusanci da talaka sosai. Da aka naɗa shi hakimci, sai ya zamana idan Ado Bayero ya yi hawa, musamman hawan daushe da ake zaga cikin gari sannan a je gidan, a je babban ɗaki, sai ka ji ana cewa sai ka yi, sai ka yi. Wato da shi ake, ana nufin sai ya gaji babansa. Saboda shi talaka suke so. To don haka da aka zo wannan rigimar, kai, Sarki Aminu sai aka masa tayin Bichi, sai ya karɓi Bichi. Da ya karɓa, sai 'yan gidan sarauta suke ganin kamar ya ci amanarsu. Yaya za a daddatsa gidanmu a lalata shi, sannan ka goyi da bayan wannan abu? So sai ya zama kamar waran gwanki, wanda dama tun a shekarun baya lokacin Kwankwaso da aka naɗa Sunusi a matsayin sarki, shi ya jagoranci 'ya'yan Ado Bayero suka yi wa Sunusi mubaya'a, har ma ya naɗa shi Wamban Kano. Wannan abun shi ya kawo maslaha da zaman lafiya a cikin masarautar. Tun da dai Sunusi ya gada, to ya za a yi, an riga an naɗa shi. Maimakon a ɗau ɗan Ado Bayero na cikinsa a bashi, sai aka ba dai jinin dai sarauta. Wannan abin shi in ba ka manta ba, a Ciroman Kano na lokacin Lamiɗo Ado Bayero, shi aka yi tunanin shi ne babban ɗan Sarki Ado Bayero, shi aka yi tunanin za a ba. Tun daga lokacin ma da ya bar Kano bai sake komawa Kano ba. To don haka da aka naɗa Aminu Ado Bayero a matsayin Sarkin Bichi, ya karɓa. To aka zo rigima sai ba a samu maslaha ba. Shi Ganduje wataƙila da yana ganin in yi haka kamar ya rage wa Sunusi ƙarfi. To sai kamar abin yake nuna cewa bai ma rage masa ƙarfi. Masarautar Kano ta yi overshadowing da sauran masarautu.
Tabbas, ta sha gaban su.
Yawwa. Saboda haka sai ya gano, wataƙila sai ya gano dai har yanzu ya yi kuskure. Kamata ya cire Sunusin nan kawai. Saboda haka sai aka dawo aka karkaɗe waɗancan laifuka. Aka zo aka kawo su. A ƙarshe dai aka cire Sarki Sunusi.
Shi ne aka ɗauko Sarkin Bichi.
Yawwa, to Sarkin Bichi Aminu Ado Bayero, wanda a lokacin da gidan sarauta suka yi wa gwamnatin Kano tawaye, sai aka ga gara a saka masa. Sai aka saka masa da sarautar Kano ɗin. Shi kuma wancan Nasiru Ado Bayero aka rarrashe shi aka ce to ka ga ƙaddara, wataƙila a lokacin ka karɓa Da kai ne.
da kai ne.
Saboda haka shi kenan aka rarrashe shi ya haƙura ya je karɓi Masarautar Bichi.
Bichi.
To wannan abin in ka kalle shi siyasa ta shiga, domin duk wanda ya soki Ganduje a lokacin, Kwankwasiyya, wato ɓangaren Kwankwaso, su suna ganin ya zama nasu. Saboda haka wannan abin da Sunusi ya yi, sai 'yan Kwankwasiyya suke goyon bayansa kuma suka ce ai in dai suka samu dama sai sun dawo da shi. Duk ran da suka samu dama sai sun dawo da shi, domin a bana manta a lokacin da an je kotu, kotu ta dakatar da shi Ganduje akan wannan abun.
Ana magana cewa idan aka waye gari kotu za ta kuma ba da wani umarni. Cikin dare Ganduje ya dinga bin masarautan tsakar dare, ana rantsar da sarakuna, ana ba su sandan girma. Sai Kwankwaso ya ce ai ko kara ya ba su, ba sanda ba. Wato ita ko kara ko ɗan farauta ma zai ɗauke ta duka, ta duka ce ba ta zunguri ba, ba kamar sanda ba. So kaga wannan kalmar za ka iya fassara ta akan cewa ba su yarda da wannan tsarin ba. To haka zo aka zo aka yi, don haka da yanzu 'yan Kwankwasiyya suka kafa gwamnati a Kano, kai tsaye kana tsammanin cewa sai sun dawo da Sunusi, sai sun rushe waɗancan masarautar.
Sunusi.
Kuma wato ni abin da na fahimta, da Ganduje bai ƙirƙiri waɗancan masarautun ba, ya cire Sunusi a lokacin ya naɗa Aminu, wannan rigimar da ba a yi ta ba yau. Akwai masu wato ganin cewa an raunana masarautar Kano da ma Arewa gaba ɗaya abin da aka yi wa masarautar Kano.
Ba ma wa Sunusi kaɗai ba.
Eh, saboda haka in ka kula da hukuncin da alƙali a makon jiya na kotun Federal High Court da aka samu, a ciki ya faɗa cewa dokar da aka yi tana nan ta tsaya da ƙafarta. Ya faɗa specifically.
Sabuwar doka.
Sabuwar doka. Ya yarda da ita. Amma abin da ya ce shi ne duk wani mataki da gwamna ya ɗauka bayan bayar da oda, wannan abun ya soke shi. Waɗanne matakai gwamna ya ɗauka bayan bayar da oda? Kaga ranar da aka kafa doka a ranar ya sa hannu. Daga baya sai kotu ta ba da waɗannan odojin da ta bayar. Kaga doka ta zama doka. Amma naɗa Sunusi da ya zama abunsa abun a idanun kotu wannan invalid ne. Raka Sunusi da ya da cewa da ya a kamo Aminu, duk wannan abun a idon doka ba daidai ba ne. To saboda haka
Za mu dawo kan wannan, a bari mu je.
To shi kenan.
Wannan barista ma zai yi mana ƙarin fashin baki a kan wannan. A masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawar namu take kasancewa. Masarautar Kano ita ne abin tattaunawar namu a yau. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu gina daga inda muka tsaya. A dakace mu. Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, kuma muna tattauna badakalar masarautar Kano ne a yau. Mun sake dawowa kanka, barista. Ya yi bayanai wanda zan so ka gina a kansu. Ainihin wannan dokar da ake ta takaddama, kamar yadda yake bayani, alƙali ya nuna ya yarda da doka, amma abubuwan da aka aiwatar bayan ta ba ta amince da su ba. Ya ka kalli abun a fuskar doka?
To, a fuskar doka, tun kamin shi alkali ya wannan furuci, da'ima ne daga lokacin da aka ba da wannan umarni na kotu na cewa a dakata, duk wani abu da mai girma gwamna ya yi rusasshe ne ta fuskar doka.
A rushe.
Ba ma sai alƙali ya furta ba, rusasshe ne duk wani abu da ya yi.
Ko me yasa?
Yawwa. Sashe na 130 zuwa na 304 na tsarin mulkin Najeriya ya ba da matakai daban-daban na hurumin kotuna. Sannan kuma sashe na 36 na tsarin mulkin Najeriya ya ce wajibci ne gare ka ka yi umarni, ka bi umarni na furucin kotu. Idan kotu ta zo ta yi furuci, to kana da zaɓi ɗayan biyu ne ko ɗayan uku. Zaɓi na farko shine take ka dakatar da komai ka yi biyayya ga wannan. Wannan dole ne. Sannan na biyu, sai ka je ka ƙalubalanci wannan idan baka yarda da shi ba.
umarnin kotu.
Sai ka je ka ƙalubalance shi in baka yarda da shi ba, ko ka je ita kotun da ta ba da umarnin ka ce na zo ina buƙatar ku janye wancan umarni saboda dalili kaza da kaza da kaza, ko kuma ka je kotu ta ɗaukaka ƙara wadda take gaba da wannan, ka ƙalubalanci wannan a kotu ta gaba.
Ko kuma na uku, ka yi biyayya ga abin da aka ce. To, mai girma gwamna ya yi kunnen uwar shegu da wannan umarni, ya ci gaba da aiwatar da abubuwan shi har ranar da kotu ta sake zuwa zama. To, a kan wannan ne har aka ba da diyya ta naira miliyan 10 da zai biya saboda kiran wancan da ya yi a matsayin tuɓaɓɓen sarki. Aka ce biya saboda akan bijire ma umarnin kotu ya yi wannan abu. To, a nan da aka zo zama, kotu ta zo zama na ranar Alhamis da ya wuce, to furucin da alƙali ya yi shi ne daga lokacin da ya ba da wannan umarnin, duk wani abu da aka yi rusasshe ne. Doka wadda 'yan majalisa suka yi A'a, tana nan a abin da 'yan majalisa suka yi.
Ta zauna.
Ai ba ta kai ga, akwai ba'asi guda biyu a nan wurin. Akwai ɓangare guda ɗaya na lauyoyi da ke magana cewa a lokacin da kotun ta yi furucin cewa ga umarni, ba a sa doka hannu ba. To sai lauyoyin ɓangaren gwamnati sai suka yi bayani a nan kotu. Suka ce amma kwafin umarnin bai zo mana ba sai bayan da gwamna ya sa hannu.
Wanda shi ma abu ne mai zaman kansa.
A'a, wato jahilci ko rashin sanin doka, wato ignorance of law is not an excuse.
Ba hurumi ba.
Yawwa, ba hurumi ba ne ba. Saboda haka ya danganta ga ta wani ɓangare ka ɗauka. Akwai waɗanda suka ɗauka cewa daga lokacin da alƙali ya yi furuci
Ta zama doka.
Ta zama doka.
Ko da kai bata ishe ka ba.
Yawwa, akwai kuma waɗanda ke ɓangaren cewa a'a, sai lokacin da mu muka samu kwafin umarni. To wannan shi ne ɗan uwana yake ɗauka.
To wanne ne kai zahiri a matsayinka na lauya?
Ni a matsayina na lauya, da lokacin da mai shari'a ya yi furuci ta zama doka.
Ko da bata isa hannu ba.
Ko da bata isa ba. Kuma daga lokacin da kuka ce ai kun isa, ta isa muku hannu, me ya sanya da ta isa ɗin to ba ku yi biyayya ba? Sai ku yi biyayya, furuci ne.
To ina aka bar batun abin nan a hurumin kotu, wannan kotun tana da hurumi ma ta yi ba da kotun Kano kuma ba ta da shi.
Yawwa, wato duk abin da ya shafi harka ta masarauta ko al'adu, to wannan kotu ta jiha, State High Court, ita ke hurumi.
ita ce
To amma a yadda shari'a take tafiya shine, kamar misali yanzu na baka riga ka wanke mani, kai mai wanki da guga ne. Kaga civil case ne. To a wajen wanki ɗin sai aka zo aka gano ƙullin cocaine ko kuma alburusai
a cikin kayan.
Kaga civil relationship tsakaninmu ya haifar da criminal matter, wanda kuma kotunan da za su saurari wannan daban-daban.
Duka su biyu case ɗaya ne.
Yau.
Amma kotunan da za ta
A'a, ko laifukan daban-daban ne.
Gaba ɗaya.
Wannan mu'amala ce tsakanin ni da kai, wato civil case. Wato abin da nake nufi, al'amura na maganar masarauta kotu ce ta jiha. To amma a cikin wannan abu sai abu ya zo na tauye haƙƙin ɗan adam da kuma shiga hurumin waɗansu waɗanda tsarin mulki ya ba su dama. Wanda sashe na 30, sashe na 45 da 46 na tsarin mulki ya ce idan duk wani abu ya shafi 'yancin ɗan adam, to kotu ta tarayya ita za ku je ku nemi a nemo maku haƙƙinku, ba kotu ta jiha ba, Federal High Court. To wannan shi ne wanda ya ba da abun nan,
Ya ƙara dagula abin.
A'a, shi ne ya ba kotu ta tarayya ɗin damar shigowa magana. Ita kotu ta tarayya ta shigo ne akan magana haƙƙin jama'a da suke magana. An yi hanzari wajen yin aiwatar da wannan doka ɗin, a wajen hanzarin aka tattaka haƙƙin waɗansu. To shi ne abin da kotun ta tarayya ta yi. Shi ya sanya da kaga alƙalin da ya yi wannan, ya ce to da ya ba da wannan hukunci, ya ba da wannan furuci ya gama, sai ya ce to yanzu wancan ɗaukaka ƙara a je a ci gaba a kotuna. Shi ya ba da wannan abin nan. In kuma akwai wani abu da ya taso wanda ya shafi kundin tsarin mulki, musamman haƙƙin jama'a, to wannan kuma sai a sake zuwa a kotun ɗaukaka ƙara ɗin, a kotun tarayya, wato Federal High Court.
A matsayinka na lawyer, a dokance, waye sarki a Kano?
Na'am. Mai martaba Aminu Ado Bayero shi ne sarkin Kano.
A yadda doka ta tsara.
A yanzu a matsayin doka, a fahimta ta, shi ne sarkin Kano.
Amma a mutane da dama, musamman a Waɗanda ba su da masaniya akan harkar doka, mun ga cire sarakuna da aka yi a lokuta da dama, kamar yadda aka cire Sanusi, an cire Sarkin Gwandu, an cire sarakuna da dama. Babu wanda ya taɓa ƙalubalantar gwamna ko gwamnati, saboda a hasalin doka ma, in ba kuskure ne ba, bayan sarki na ƙarƙashin gwamna, yana ma ƙarƙashin shugaban ƙaramar hukuma ne.
Haka ne.
Me yasa ya zamanto wannan akwai katsalanda ga power, abin nan, madafun iko na gwamna?
To, Abin da ya sanya hanzarin da ake yi ne aka tsallake abubuwa da yawa. Aka tsallake jama'a Kano, ba a ba su dama sun furta ra'ayinsu ba. Aka tsallake masu naɗin sarki, ba a ba su dama ba. Aka tsallake haƙƙin 'ya'yan sarki waɗanda ke da dama da za su sanya takardar sunansu. Duk aka tsallake su, aka yi da hanzari. Kuma daga nan akwai abu ɗaya a shari'a ta ko'ina a duniya. Wato idan har ka ce za ka yi shari'a domin mutum ɗaya, ita ce ake kira da turanci mischief law, wato shari'a, wato doka ta zalunci. Saboda me? Saboda sashe na 14 da na 15 da na 16 da na 17 da na 18 da sashe na 21 da 23 da 24 na tsarin mulki ya yi haramci a duk wani abu da za ka yi na shugabanci ka ce saboda mutum ɗaya za ka yi, ko kuma don a ji mutum ɗaya za ka yi.
Saboda tana tasiri kan al'umma.
Saboda haka kuskure ne da ya fito ya ce ai an yi a yi reinstate, wato don a maida wani.
Ita doka.
Maimakon yadda ya yi ɗin nan lokacin na da bari ya yi yan majalisa masu naɗin sarki su ansa da sai ma kamar yadda na ce ya iya cewa a sa mana sunan Sanusi. Da haka ya yi aka sa hannu, shi kenan ta zama. Kuma wannan abubuwan duk da ya faru taimako ne ga mai girma gwamna. Domin fitila ce aka haska mashi ƙazanta hanyoyin da aka bi da kuma kurakuran da aka yi, wanda in ya yi zaman ta natsu sai ya je bayan an je an gama gaba ɗaya, za a koma ne a matakin ga doka ta ɗan majalisa. Daga nan idan aka gama wannan shari'a, shikenan sai ya sa mata hannu, sai ya umarci masu naɗin sarki cewa a ba da dama duk wanda ke da gado ya nema.
Mai son
In aka nema aka zo aka turo mishi guda uku, shikenan ya sa hannu a wanda yake so. Kaga ya samu damar da zai yi wannan kamar kan da garki ne, ya yi gyara akan duk wancan tuntuɓe tuntuɓe da kurakuran da aka Saboda haka taimako ne.
Wato na fahimci. A duk da mun san ko kuma kamar yadda Malam Nasir ya yi bayani, gaba ɗaya harkar siyasa ta shigo. Amma duk da kowa ya ga siyasar ƙarara da kuma bita da kulli za mu iya cewa, amma tsohuwar gwamnati sai ta kiyaye dukkan wannan kurakuran ta bi ka'ida, wanda ya sa ƙalubalen da ake fuskanta yanzu a wancan lokacin ba
Yawwa, ƙwarai da gaske. Saboda ita doka tana amfani ne da wane ne ya je wajenta da ya nemi ta kare shi. Wato abin da da turanci ake kira "the law is working with the vigilant, not the indolent." Idan an taka maka haƙƙinka, ka kwanta ka ki nema, ba dole ba ne dan ya zo ga haƙƙina ni in kwanta. In na je na nema, halaliya na ne, haƙƙina ne, halas ne in je in nema. Kuma wannan abu ne wanda yake yana da kyau, wannan duk dambarwar da ta faru, domin ita ce za ta tsaftace daraja da girman sarakuna. Ita ce za ta riƙa nuna ma gwamna cewa akwai linzami da ke iya ja maka maƙogwaro in ka nemi wuce ƙa'ida.
Amma wani zai mamaki, barista, ka ƙara mana fashin baki kan doka, musamman akwai umarne-umarne, duk da mun san siyasa ƙarara na cikin harkar, akwai umarni da dama da gwamnati da bisa ikon shi ya bayar a aiwatar, musamman ga jami'ai. A wala Allah ko nan tabbatar da zaman lafiya.
Akan karya umarnin ka a duk abin da ya yi rusassu ne, ba su da tasiri a doka, saboda akan karya wancan umarni dai wanda dole yanzu aka ce a koma ta shine a jami'an tsaro kuma wannan hurumin su daban.
sai sa
Jami'an tsaro.
Tambayar da nake kenan ai, a matsayin shi na gwamna, bisa da abubuwan da yawa da suka faru, ya ba da umarni da dama ga jami'an tsaro, wala Allah dan a tabbatar da zaman lafiya, kar a samu rudani da tashin hankali ko ma menene, sun ƙi bi.
Umarni ne guda biyu suka yi karo da juna. A kama mai martaba Aminu Ado Bayero, shi kuma ya ce gwamnati ta kare mani mutunci na da darajata da rayuwata saboda wannan ƙalubale da gwamna ya ba da. Kuma ina 'yan sanda suke da jami'an tsaro a tarayya? A nan ne ya nema. Ƙarƙashin sashe na 114 zuwa 118 yana da hurumi da zai nema a matsayin shi na ɗan ƙasa, daidai da sashe na 4 na dokar 'yan sanda ta Najeriya ta shekara ta 2004. To akan haka ne ya nema. Da ya nema aka turo mishi kariya, aka turo mishi abin nan.
Kuma doka ta hana ka ɗauki 'yan kwaraku ka ce su zagaye ka a matsayin su ne zagayen da za su kare lafiyarka. Shi ne dalilin da ya sanya 'yan sanda suka je suka kori waɗancan da suka je a wancan wajen wancan tsohon sarki.
Masha Allah, kuma dawo kanka Malam Nasir, ka ji bayanan da barista wanda ya ƙara buɗe mana haske kan ya doka ya kamata ta kalli lamarin. To kai kuma a sanin cewa siyasa ta ƙara a damalmala matsalolin, duk da dai barista ya ce haska wuta ne wanda dama ce na a gyara kurakurai. Kai ya kake kallon yadda abin ake ta tafiya? Sarki biyu, duk da barista ya ce Aminu Ado ne sarki, amma dai muna da abin da a turanci ake kira figureheads, wanda kowa na riƙe da sanda kuma ana gida ɗaya. Da su Masu ikirari, yawa, masu ikirari biyu a gida ɗaya.
Masu ikirari biyu za ka ce. Masu ikirari biyu. Amma sarki ne.
Kai ya kake kallon dambarwar?
To, ka san kowa da yadda yake kallon abu. Na farko akwai waɗanda suke ganin a yanzu haka a Kano babu sarki ma.
Tabbas.
Femi Falana, na ga bidiyonsa inda ya magana, babban lauyan nan na kare haƙƙin bil'adama, ya yi magana akan wannan dambarwar da ake yi a Kano. Shi a fahimtarsa ma, ita wannan shari'a ta yi favoring gwamnatin jihar Kano ne. Saboda dalilai biyu da ya bayar. Dalilinsa na farko ya ce ita kotun tarayya ba ta da hurumi akan duk wani abu da ya shafi harkar masarauta. Kuma Supreme Court, kotun kolin Najeriya a 1989, a wata shari'a da aka yi tsakanin Tukur da gwamnan jihar Gongola, tsohuwar jihar Gongola.
Tabbas, barista ya faɗa. Tukur, Bamanga Tukur kenan.
Tukur dai aka ce versus shi Femi Falana cewa yayi ita kotun kolin Najeriya ta yanke hukuncin cewa idan har wato ainihin abin da ake magana a kai akwai wasu abubuwa a cikinsa da suka faru waɗanda akwai kotun da take da hurumin sauraron su gaba ɗaya, to ba hali wata kotu ta iya sauraron wani ɓangare na wannan abu. Ma'ana, kamar yadda Kamar yadda barista ya faɗa cewa akwai maganar haƙƙin bil'adama, akwai kuma maganar chieftaincy affairs, wato maganar masarauta.
Haɗa su duka a guri guda. Masarauta.
Ita kotun jiha tana da damar ta saurari maganar haƙƙin bil'adama.
A'a, ba ta da hurumi, ba ta da hurumi.
Akan
Shekara ta 35 a matsayin lauya. Femi Falana baya gaba da ni, tsaya in gaya maka. Akwai gyara, kar ka shiga abin da baka sani.
A barista.
A'a, kar ka shiga abin da baka sani ba, tsaya in
Da wai ya faɗa abin da ya faɗa ne.
Tsaya in ilmantar da kai, tsaya in ilmantar da kai, ra'ayinka ya mutu.
Ba ra'ayina To in ka gama na yi magana.
Sashe na 1 da sashe na 2 na tsarin mulkin Najeriya ya ce duk wata doka ko wani furuci wanda ya karo da tanadin tsarin mulkin Najeriya rusasshe ne. Saboda haka ka je ka duba sashe na 44, 45 da 46. Abin da ya shafi kare haƙƙin ɗan adam, kotu ce ta tarayya, Federal High Court. Wannan shi ne matsayin doka, babu kuma wata doka da ke iya rushe wannan. Saboda haka Femi Falana ya yi rafkanuwa, kar ka biye mishi.
A'a, ni ai ba biye masa ne ba. Ina analysis ne akan Me abu, wato inda barista ma ya haƙuri, wataƙila zan zo ɓangaren abin da shi yake.
bayanan shi.
Ina taƙaita maka ne, duk abin da ya karo da tanadin tsarin mulki rusasshe ne.
Ka gane? Ka san mu tunaninmu a matsayin mu na 'yan jarida ba lalle ba ne ya zama irin tunanin da lauya zai ko kuma abu ya kalli, kamar misali abin da ya shafi lafiya ne.
To ai shi ne nake ilmantar
Likita zai iya yanke maka hukunci kan wani abu da ya shafi harkar ƙwarewarsa. Kai a matsayinka na ɗan jarida za ka iya kallon abin ta fuskar tattalin arziki ko ta fuskar siyasa ko wani abu makamancin wannan. Ya danganta ga kamar mu da muke aikin jarida, kullum mukan kalla abu ne kawai a buɗe. Ka gane?
Kuma kamin kotun tarayya ta ba da wannan hukunci.
Wane wane ya ce Ka gane?
Sai da aka ba da wannan hukunci akan wannan. Shin tana da hurumi ko ba ta da shi? Sai da aka yi wannan. Saboda haka wannan magana ce an riga an shimfiɗe ta. Sai da ya ba da furuci daidai da abin da na faɗi. Kotun tarayya na da hurumi, sannan aka sa ranar da za a yanke, kuma aka yanke. Kuma ba wanda ya kalubalance ta har zuwa yanzu. Saboda haka doka ce ita ma ta kotu.
To ka gane, shi Femi Falana ya kalli abin a matsayin cewa Ita wannan kotu, tunda magana ake yi ta harkar sarauta, sai kuma aka tauye haƙƙin bil'adama a ciki. To ba hali wani ya je wata kotu wacce ita ba ta da hurumin sauraron shari'a based on abin da kotun koli ta yanke a 1989. Ba za ka iya zuwa kuma ka ƙalubalanci wannan abu, sai dai ka je ita waccan kotun a tattauna abin gaba ɗaya, a samar da hukunci a bisa shi fahimtarsa. Ka gane? Amma kaga shi barista a bisa fahimtarsa za a iya rabawa.
Bisa tsarin mulki ne ya faɗi, tsaya ka ji. Dokar ƙasa ce ake amma abin da ya karo da tsarin mulki, saurara, duk ka ilmantu, duk abin da ya karo da tanadin tsarin mulki rusasshe ne.
A'a, abin da nake magana
Shi ya sanya aka ga ba wanda ya kalubalanci.
Ai wato da barista ya haƙuri, ba ina ƙalubalantar fahimtarsa ba ce.
A'a, ai shi law ba siyasa ba ne.
Ka gane? Abin da ni nake magana a kai shi ne Ai shi Femi Falana.
Na gaya maka sashen ka je ka karanta. Femi Falana ƙarƙasa.
Femi Falana da ya yanke wannan hukuncin, ko ba shi da ba, na yi magana da lauyoyi da yawa.
A fahimtar Femi Falana.
Kowa da yadda ya fahimta.
To shi ne nake gaya ma, faɗi naka ra'ayi.
Yawwa.
Amma Femi Falana na ce maka yayi rafkanuwa, kuma na gaya ma matsayin tsarin mulki.
Ai baya nan balle.
Tsarin mulki na gaya, a'a, na gaya maka matsayin tsarin mulki sashe na 40
A barista ma ya iya bani wani
Ka je ka duba.
Ni tambaya ɗaya ma nake so in yi wa barista, saboda zan sake dawowa kanka. Tambaya ɗaya nake so in mishi saboda ƙarin bayanin da ya mana. Duk doka ba ta karo da doka. Rusasshe ne kamar yadda ka yi bayani.
In dai ta yi karo da
In dai ta yi karo da tsarin mulki. To amma a kwatancen da aka bayar na tsohon sarki Abba Tukur da tsohon gwamna a gurin wanda kotun koli ta yi wannan amfani. To ya za ka kalli hukuncin dokan da kuma hukuncin kotun koli?
Wancan lokacin mulkin soja ne. A ƙarƙashin mulkin soja babu tanadin 'yancin ɗan adam. Saboda haka ba ta da mazauni a nan.
Mazauni a
Wancan lokacin mulkin soja ne. Kada ya hana Madaki su ya ba. Abin da nake bayani shine, abin da yasa nake yayi rafkanuwa, jama'a su fahimta.
Wato
Lokacin wancan lokacin mulkin soja ne, Kanal Yohanna Madaki ne ya cire sarkin Muri. Waccan ita ce shari'a da aka yi. Babu tsarin mulki a lokacin. Maganar 'yancin ɗan adam ma bata taso ba. Saboda haka ka kawo wancan a matsayin madogararka rafkanuwa ne a shari'a. Tsarin mulki da muke tafiyar da shi yanzu kuma, tsarin mulkin nan shi ne ya fito ya ce duk wata doka wadda ta yi karo da tanadin tsarin mulki rusassa ce. Sannan aka ce duk abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam, shi ne na yi magana sashi na 44 da 45 da 46, shi ne ya fito ya ce in ka ga an zalunce ka, ka garzaya kotu ta tarayya, Federal High Court. To akan haka aka yi, kuma kotun nan sai da ta ba da lokaci ma, akwai ma tambaya da aka yi ta shin tana ma da hurumi, sai da ta ɗauki rana ta ba da cewa tana da hurumi, ta yi dogon bayani. Sannan ta ce to ga rana kuma da zan yanke hukunci. Ta zo kuma ta yanke hukunci. Ta ba da hurumin ta ranar Talata, ranar Alhamis ta yanke hukunci. Bayan ta yanke hukunci a nan wurin ta jingina abun nan, har yanzu ba wanda kuma ya kalubalanta. Saboda haka doka ce ta ƙasa.
Tabbas. Zan sake dawowa kanka, Malam Nasir. Bayanin da barista ya yi yanzu ya goge bayanin abin nan da ka kawo na Femi Falana misali, saboda ya kawo hujja mai ƙwari na mulkin soja ba a maganan ɗan adam, 'yancin ɗan adam. Yanzu kuma mulkin dimokuraɗiyya muke, babu wani abu guda ɗaya da zai yi karo da doka ya yi tasiri. To, in komo kan tambayar da na ma. Ya kake?
Gaskiya ba na jin ko hukuncin kotun koli a lokacin mulkin soja wato ba zai yi applying har a yanzu ba.
Ba ai barista.
Ya na ce ya je ya Sashi na
Abu ne mai wahala. Saboda ana ta kawo shi idan yanzu
tsarin mulki ni na magana ta ne, ba ni nake faɗi ba. Ni ba ra'ayi na
Idan yanzu ka je, doka
Bari in sake
Ni ba ra'ayi na nake faɗi ba, ina faɗin ra'ayin
Bari in sake wa barista tambaya based on abin Hukuncin Supreme Court yana canzawa idan mulki ta koma dimokuraɗiyya?
Ba ra'ayi na ne ba wannan. Hukunci ai a lokacin nan da kake magana na gaya maka baya da madogara a wannan tsarin.
So za a iya abin da ake kira reference da shi ko kuma kwatance da shi a mulki na
An yi ma an, a'a, ba za a yi amfani da wannan ba a lokacin mulkin soja. Abin da nake gaya maka shine a yanzu dokar Najeriya yanzu ita ce Hukuncin da aka ba da ranar Talata da ranar Alhamis na satin da ya wuce, har yanzu kuma ai ba a kalubalance shi ba. Inda ba su amince da wannan bayanin ba, da sun kalubalanta.
Wato ko a kwatancen doka Wancan maganan na muri baya ƙara
Da sun kalubalanta. Yawwa. Baya da tasiri a nan, kuma suna da hurumi ƙarƙashin sashe na 230 zuwa na 304. In ba su amince da abin da kotu ta ce cewa ita ke da hurumi ba, suna da damar da za su je kotun ɗaukar ƙara. Daidai da sashe na 230 zuwa na 304. Suna da damar da in ma kotun ɗaukar ƙara ta ce Federal High Court ke da hurumi, su ce duk da haka ba su yarda ba, su je Supreme Court. Suna da wannan dama ɗin, wannan damar tana nan ajiye take.
Amma kuma ba su ƙalubalanta ba.
Shi sanin doka ba wai ra'ayi ba ne. Ba magana ce ta wai abin nan shafi faɗi na siyasa ba. A'a, doka ne ni nake faɗi, ba ra'ayina ba ne. In kana da musu, sai ka duba sassan da na faɗi na tsarin mulki, za ka ga haka.
Masu kallo, tattaunawa namu yayi zafi, harkar doka ake magana, musamman ganin cewa wannan badakala na masarauta ya ɗauki ra'ayin mutane da ya ja hankalin mutane da dama, kuma har yanzu ko a Kano ba, arewacin Najeriya ba ma a Kano ba, har yanzu magana ce ke ta farfasa. Za mu sake zuwa hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo a kan shi za mu ɗora, ko da dai shiri ne na naɗe tabarmar zauren. A dakace mu. Jama'a masu kallo, barkamu da dawowa shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma mun zo zangon ƙarshe na wannan shiri, inda lokaci ya zo ƙarshe, za mu tofa kaɗan ne mu naɗe tabarmar zauren. Bari mu dawo kanka, Malam Nasir Sa'ad. Mun ga siyasa a ciki, mun ga saɓanin ra'ayi, mun ga son zuciya, ba abin da ba a gani ba a ciki. Yanzu kai a naka nazarin, menene mafi sauƙi mafita ga wannan badakalar gaba ɗaya? Musamman ganin cewa ana ƙara jan maganan, ana kama mutane na ƙara harzuƙa ko kuma na ƙara tunzura.
Eh, ka san wato ita wannan harkar abin da ya shafi wannan maganar sarauta, kamar yadda na gaya ma tun farko, ta zama wato matuƙar siyasa a cikinta. Wato ta kai munzalin da idan ka ce a zauna lafiya, wani zai ga kamar habaici kake masa. In ka ce a bi doka, wani zai ga kamar zambo kake masa. Wato idan mutane suka riga suka kafa ra'ayinsu kan a irin wannan lamarin, duk yadda ka kai da su, tunaninsu zai tafi wani abu daban. Kamar yadda na gaya maka ɗazu, lauyoyi da yawa sun yi magana akan wannan abu. Wasu suna ganin cewa wannan kotu ba ta da hurumi ma akan ita kanta shari'a, tunda an kai gaban higher court wata jiha, babbar kotun jiha. An kai gabanta kuma tana da dama ta saurari gaba ɗaya al'amarin. Kamar yadda kuma suke ganin a'a, babu hali, tunda an cire wani ɓangare ne na wani abu, za ta iya sauraron cewa wannan magana abin da ya shafi harkar bil'adama za ta iya sauraron sa, amma ba ta saurari abin da ya shafi harkar sarauta ba. Wato kamar issue ne wanda ya shafi misali kamar magana da ka kawo ta harkar tsaro yanzu. A jiha an ce babban jami'in tsaron jiha shine gwamna.
Gwamna.
Amma 'yan sanda ba daga gunsa suke karɓar umarni ba. Kaga abin ya zama kamar suna ne. Ba wai a wannan lokacin ba, ko a lokacin gwamnonin baya kamar irin su El-Rufai sun fito sun faɗa haka, sun ce ba sa karɓar umarni. A yanzu haka gwamnan Zamfara shi ma ya fito ya faɗi irin wannan magana. Saboda haka wato akwai abin da za ka ga a zahiri an ce maka kaza ne, amma in ya zo a aikace wato zai zama wani abu daban. Shi ya sa har wannan ya jawo wato tunanina ya tafi ga idan yanzu misali aka ce a tabbatar da 'yan sandan jihohi da ake magana. A irin wannan yanayin abin da ya faru a Kano, ya za a aiwatar da aiki? Akwai 'yan sanda suna bin umarnin gwamna. Akwai 'yan sanda suna bin umarnin gwamnatin tarayya. Me kake tsammani inda yanzu a ce 'yan sanda biyu ake da su a Najeriya, da na jiha da na tarayya? Wani abu ne.
Idan na tarayya sun ƙi, zai amfani da na jiha nashi.
Da na jiha zai. Saboda haka kaga kenan ashe ma yin 'yan sandan jiha bai da amfani. Saboda zai kawo darewar ita kanta harkar tsaron. To saboda haka wato ita wannan rigima da hayaniyar da ake ta yi, in ka ɗan koma baya, lokacin da Ganduje ya ƙirƙiri wannan masarautun har ya dinga bin cikin dare yana rantsar da su. Ai abin da aka ji tsoro shine in an wayi gari Za a ce an yi masa, an isar da sammaci a kansa na cewa ya dakata da rantsar da su.
Kafin a waye gari kotu ta yi wannan.
Shi kuma ya ƙoƙari ya wannan, ya ƙoƙari ya rantsar da su. Kuma amma a ƙarshe dai kotun ta zo ta ce ta rusa abubuwan da ya. Maimakon ya ɗaukaka ƙara, sai ya koma ya nazarin wannan hukuncin da aka yanke. Kawai sai ya gyara a kan abin da kotun ta faɗa.
ake ganin ya yi kuskure.
Maimakon a tafi a yi ta doguwar shari'a, a yi ta doguwar shari'a, kawai sai ya gyara ya tabbatar da abin da yake so. To, a yanzu a wannan halin da ake ciki, ni ina ganin mafita ita ce gwamnatin jihar Kano ta zauna ta nazarci wannan hukuncin da kotun nan ta gwamnatin tarayya ta yanke, ta ga me ya kamata ta
A kan batun 'yancin ɗan adam kenan.
Eh.
Masha Allah. A gurguje mu dawo kan Barista Mai Nasara. Me za ka tofa mana a ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar zauren? Menene mafita?
To, mafita hanyoyi ne guda uku. Ya danganta ga wace hanya mai girma gwamnan Kano zai so ya bi. Hanya ta farko shine ka girmama dimokuraɗiyya, ka girmama doka da oda, ka girmama ƙa'idoji wanda suke akan kowane mataki za ka ɗauka. Daidai da yadda kotu ta ce ɗin nan, abubuwan da duk suka faru su zama maka darasi, sai ka dawo ka yi gyara, ka yi duk abin da kake so. Ko kuma na biyu, ka yi ƙoƙari ka tabbata jihar Kano a matsayinka na babban jami'in tsaro an ci gaba da samun wannan kwanciyar hankali da ake samu, domin dole mu yaba ma al'ummar Kano. Saboda da Kano ta da ce da yanzu Allah kaɗai ya san abin da ake ciki. To amma abu ne na sun nuna dattako da kuma wayewa da kuma ilimi da kuma neman salama ake kwanciyar hankali har yanzu. To ai ƙoƙari a tabbatar da kwanciyar hankalin nan. Idan aka bari ya ɓarke, to shugaban ƙasa na samun kafa ta ya zo ya yi dokar ta ɓaci, wanda zai iya rushe gwamna, ya rushe ɗan majalisa, wanda kuma ba shi muke addu'a ba. Mataki na uku shine a yi la'akari da duk gidan da babu dattijo ko babba, to gidan nan yana da sauran gyara akan tarbiyyar harkokin gidan nan. Kano cibiya ce wadda take ta Arewa. Wannan duk abu da ke faruwa ba magana ce ta Kano ba. Magana ce ta Arewa, magana ce ta Hausa Fulani, magana ce kuma ta Musulunci. Tun kushewar Shehu Ɗan Fodiyo shekara 240 da ya wuce, babu waɗansu abubuwa waɗanda ke tuna mana da martabar Shehu Ɗan Fodiyo kamar gidajen sarauta. Idan aka yi kuskure Kano ta taɓu, duk da yake dai Kano ba ita ce mafi girma ba, akwai masarautu da dama da suke gaba da Kano, amma Kano ta shahara sosai, musamman yadda sarakunan baya suka gina harkokin al'adu da kuma harkokin masarauta wanda duk duniya an san da su. To saboda haka dattawa su shigo cikin wannan magana. Na ba da shawara a kafofi daban-daban inda na yi magana, mutane guda biyar su zama kwamiti. Idan suka zama kwamiti ɗin nan, na farko mai martaba Sarkin Musulmi, domin kai ne shugaban addinin Musulunci da kuma al'adun Najeriya, musamman ma Arewa. To ka fito ka zama kai ne za ka shugabanci wannan, ka miƙa goron gayyata ga mai girma mai martaba Alhaji Aminu Ɗantata. Domin duk ƙasar Kano babu dattijo da ya kai kamar shi a yanzu cikin manya waɗanda suke da rai. Sannan na uku, a kira dattijo mai girma Alhaji Tanko Yakasai. Duk Arewa yanzu babu ɗan siyasa da ya kai shekarun Tanko Yakasai a cikin 'yan siyasa da suke da, tunda abu ne na harkar 'yan siyasa. Sannan na huɗu shine a nemo Sheikh Sharif Saleh. Duka waɗanda ke takaddama ɗin nan 'yan ɗariƙa ne. 'Yan ɗariƙan nan ban ga wani malamin ɗariƙa da ya kai girma da ake ba Sheikh Sharif Saleh ba. Sannan sai ubansu maba da mama wanda duk Afirka ta Yamma babu wani ɗan ɗariƙa da bai sha nonon renon shi ba, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Waɗannan guda biyar ku zo ku haɗu ku nemo ma wannan tuƙa hanci, a nemo maslaha akan wannan abu. Idan kuka nemo maslaha, ku nemi ganawa da shugaban ƙasa kai tsaye. Kar ku tsaya ga gwamnan Kano. Ku samu shugaban ƙasa ku zauna da shi, ku yi ma shugaban ƙasa bayani a matsayinmu na dattawan Arewa ga abin da muke so ka taimake mu ka sa hannu a yi.
Masu kallo, tattaunawa namu ta yi zafi yau, amma dai iya abin da zai samu kenan. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Bakin namu, inda muke da Barista Mai Nasara Umar da kuma Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma ɗan jarida. Ni da na shirya na gabatar a madadin gidan talabijin na Tozali ke muku fatan